A wannan bidiyon zan nuna muku yadda na yi amfani da wannan sabon website ɗin na haɗa $500. Ka tsaya kasance ni step by step domin ka ga yadda ake amfani da wannan website ɗin, kai ma ka fara samun kuɗi a cikinsa. Kafin ka yi amfani da wannan website ɗin, ka sani cewa wannan ba wai free platform ba ne, investment platform ne, sai ka saka kuɗi za ka samu kuɗi. Saboda haka ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda za ka juya kuɗinka kaɗan ya koma mai yawa. Amma kafin mu je katse da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link wanda zaka yi register da shi wannan website din. Sannan kuma akwai link na signal wanda zaka yi amfani da shi kake samun kuɗi, da kuma link na agent. So idan ya kawo ka a nan gurin, zai buƙaci ka yi register. A nan gurin zaka zo ka yi amfani da email ko kuma lambar waya. Zaka yi amfani da email wajen register ko kuma ka yi amfani da lambar wayar ka. Misali, inda email ne, zaka zo ka saka email naka a nan gurin. Sai ka zo ka sa password. Password ɗin ya kasance babban baki da ƙananan baki da irin special characters ɗin nan, irin hash, star, sai ka haɗa lambobi kamar guda takwas. Inda number waya ne ma haka zaka yi. Bayan kai haka, bayan ka gama haka, zaka zo ka danna akan get verification code ɗin nan. Za a tura maka OTP a shi wannan email ɗin ko kuma a wannan number waya da ka sa, duk wanda kai amfani da shi. Za a tura maka lambobi guda shida, sai ka zo ka ɗauka ka saka a wannan box box ɗin, ko ina ka saka ya cike maka. Bayan ka saka OTP naka, zaka ɗan yi scroll a ƙasa, zaka zo ka danna akan wannan verify a kuma nan. Zaka zo ka danna akan shi kamar haka, sai ka zo ka danna akan nan ƙasa, ga wani ɗan alama akwatin a ƙasa, by registering, I agree nan, a time of use nan. Zaka zo ka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, sai ka zo ka danna akan sign up ɗin nan. Idan ka danna akan sign up kamar haka, za ka ga register ka ta yi successfully. Kawai sai ka zo ka danna akan, za su buƙaci ka login na account naka a nan gurin. Kawai sai ka zo ka saka email ɗin da ka yi register ko kuma number da ka yi amfani da ita wajen register, sai ka zo ka saka ta a nan gurin. Sai ka zo ka saka password ɗin da ka yi amfani da shi a na ɗazu, sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Nan ma zai buƙaci ka ɗan verify, sai ka danna akan verify a human. Kawai sai ka zo ka danna akan log in ɗin nan. So kana yin login na account naka, zai kawo ka cikin wannan home na account naka. So za ku ga gashi na shigo cikin account na, a balance namu za ku ga muna da wasu kuɗaɗe, muna da adadin $500 kamar haka. So abin da za ka yi shine, kasancewar platform ɗin ba wai free platform ba ne, a investment platform ne, a dole sai ka saka kuɗi za ka yi trading ka samu riba. Abin da za ka yi shine, za ni dawo kan home kamar haka. Idan na dawo akan home, za ka zo ka danna akan deposit ɗin nan, danna akan deposit ɗin nan kamar haka. Idan ka zo ka danna akan deposit, zai kai ka nan gurin kamar haka, zai kai ka inda zaka je ka yi deposit. Zaka zo ka zaɓi kalar coins da kake so ka tura. Nan akan select currency ɗin nan kamar haka. Zaka iya zaɓen USDT ko kuma TRX, duk wanda kai amfani da shi normal ne. Zan bar shi akan USDT nan kamar haka. So za ku ga a nan gurin sun ce a $15, amma minimum deposit shine a $5. Zan zo in danna akan custom ɗin da ke ƙasa. Idan ka danna akan custom kamar haka, zaka zo ka rubuta amount ɗin da zaka yi deposit, enter deposit ɗin nan. Zan zo in sa $5. Misali zan muku a nan, zaka iya sa $5 a shine da minimum, ko kuma $15, $30, ya danganta da yanayin capital ɗin da zaka yi amfani da shi a ciki. So bayan ka danna akan wannan, zaka zo ka danna akan, zaka ɗan yi scrolling kamar haka, sai yanzu in danna akan wannan deposit address nan kamar haka. Idan na zo danna akan deposit address kamar haka, gashi na ɗan bani wani link a nan gurin, ba wai copy zaka yi ba. Zan zo in danna akan wannan link ɗin kamar da kuke gani. So idan ka danna akan wannan link ɗin kamar haka, zan danna akan shi kamar haka, zai kai ni inda zan je in payment na wannan kuɗin. Misali, kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga network ɗinmu nan a USDT a Tron TRC20. So za mu zo mu yi copy na wannan link ɗin kamar haka. So za mu zo mu yi copy na wannan link ɗin kamar haka. Za mu je mu shiga exchanger namu a Binance, Bybit, a MEXC da dai sauransu. Amma baka san yadda ake deposit ba, za ka iya magana a wannan number. In kana da ra'ayi akan wannan trading platform ɗin, za ka shiga ka gwada. Amma kafin ka je ka saka kuɗin ka, ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka ga ya ake amfani da wannan website ɗin. So a nan gurin ana buƙatar ka tura kuɗin a cikin awa 2. Kana tura kuɗin, a misali ka je ka zaɓi network ɗinka da komai, ka tura kuɗin, automatic za su yi confirming na wannan kuɗin. Za ka ga kuɗin ya shigo zuwa balance naka. Kana tura wannan kuɗin, za ka ga kuɗin naka ya shiga zuwa balance naka a nan gurin. Kar ka daɗa, haka rage abin da za ka tura. A minimum abin da ka zaɓa shi za ka turo. In $5 ne ka sa $5, in $10 ne ka sa $5, a $10 ko $30 ko ma sama da haka, duk abin da ka sa shi za ka saka. So a nan gurin za ka ga balance naka ya hau kamar haka. So idan balance naka ya hau a nan gurin kamar haka, kasancewa trading za ka yi ka samu profit, sai ka zo ka danna akan wannan transfer ɗin nan. Dole sai ka danna akan transfer, kasancewa za ka je ka yi trading ne. Za mu zo mu danna akan transfer kamar haka. Idan ka danna akan transfer kamar haka, za mu zo mu gani a kasancewar kuɗin namu suna a platform account ne. Za mu zo mu maida shi a trade asset ɗin nan. So za mu zo mu danna akan max ɗin nan, misali kamar haka. Zan danna akan all kamar yadda kuke gani. Ga nan $500. Kawai sai in danna akan confirm ɗin nan.
Idan na zo nan akan confirm kamar haka, za ku ga ce transfer successfully. Shikenan, kuɗin namu sun koma trading account. Idan kuɗin ka su koma trading account, abin da zaka shi ne zaka dawo ɓangaren section ɗin da aka ce trade. Za ku ga sun koma 00 a nan gurin. So za ku dawo ɓangaren section ɗin da aka ce trade. Mu zo mu ɗau na Ethereum kamar haka. Idan na akan na Ethereum kamar yadda kuke gani, zai kawo ni na ake trading. A nan gurin ake trading kamar yadda kuke gani. So akwai na 1 minute da kuma 3 minute da kuma 5 minute. Abin da zamu zaɓa shine za mu yi amfani da wannan a 1 minute ɗin nan. Idan kuka kula a sama, ga wasu 'yan colors nan abin da suke harba. So idan ka ƙware akan trading ma, ba sai kai amfani da signal nasu ba. So amma mu yanzu za mu nuna tsarin signal nasu, kasancewa ana ba da signal mai kyau, sannan kuma ana samun profit sosai ta hanyar amfani da wannan signal ɗin. Misali, a nan gurin idan ya kawo ka a nan gurin kamar haka, so misali zaka bar shi akan 1 minute nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna akan buy kamar haka. Misali, idan ka zo ka danna akan buy kamar yadda kuke gani, so za mu je mu shiga cikin signal group nasu kamar. So kamar yadda kuke gani, wannan shine signal group nasu na Ethereum a 1 minute. So abin da ake buƙata a nan gurin, ana saka signal din ne ƙarfe 8 a na safe. So kamar da gani, ga yanayin yadda suke bada signal ne. Idan kai join na group din, zaka jira a misalin ƙarfe 8 zaka shigo, zaka ga ana bada signal irin wannan. Abin da ake magana akan signal din shine, misali, bari in nemo wani signal. Misali ga nan a nan gurin, ga sunan kala kala. So a nan gurin abin da ake buƙata, ka yi amfani da wannan strategy din da zan gaya maka, domin shine zai sa ka samu kuɗi sosai. Misali, a nan gurin ga nan an ce a yi trade akan green, ga nan kuma times one. Misali, an ce a yi akan green times one, sai mu je mu minimizing, mu zo mu shiga cikin wannan gurin wajen colors ɗin nan, sai mu zo mu zaɓi green a nan gurin. Ga nan na bar shi akan 1 minute kamar yadda kuke gani. Idan ka bar shi akan 1 minute, zaka ɗauka danna akan buy kamar haka. Kasancewar an ce a zaɓi green, misali zan zo in danna akan green ɗin da a zaɓa, sai ka zaɓi adadin capital naka wanda kake da shi. Misali, in kana da dala 10 ko dala 20, so ka yi amfani da adadin capital naka. Misali, zan iya shiga da 0.01. A misali, in kana da dala 1 ko 10 ko sama da haka, ka zo ka shiga da 0.02 ko kuma 0.2, ya dai danganta da capital naka, abin da kake da shi. Za ka yi amfani da wannan bayanin da zan maka. Kun ga dai time ya dan wuce mu. A misali, idan na sake danna akan green, misali kenan, a yanayin capital naka, idan kana da dala 10 ko dala 5, ka sa kashi 10, ka shiga da kashi ɗaya. So misali, idan ina da dala 50 ko dala 500, misali zan iya shiga da, misali bari in shiga da dala 2 ko kuma dala 5. Misali, bari in shiga da dala 5 a nan gurin, sai in shiga da dala 5 kamar da kuke gani. Zan shiga da $5 kawai, sai in danna akan submit. Idan danna akan submit kamar haka, zan jira shi kaɗan. So ga ya ce successfully. Sai na jira in gani za mu win ko kuma abu nan. Misali nake muku kenan, ga kuma dala 495 kamar da gani. So zan jira in gani, ga nan sauran a 8 second. So haka zaka bi wannan step din, shi zaka dinga bi na tsarin signal nasu. So bara mu gani. So ga nan sauran 1 second. So ga nan loss or win. So kamar da gani, ga nan mun ci ribar dala 4 kamar da gani. Ga nan dala 500 muke da shi a nan gurin. Ga nan za ku ga dalar mu ta koma a dala 504 da wani abu, kusan ribar dala 5 muka ci. So abin da zaka yi shine, misali, sai ka koma cikin signal group nasu, suna ba da signal mai kyau. In har ka yi amfani da wannan bayanin da zan maka, ba abin da zai hana ka samun profit. Misali, a nan gurin sai next trade, abin da aka ce mu yi, za mu trading akan green again. Za mu trading akan green, sai mu trading akan times 3. Misali, abin da muke da shi na capital namu, za mu ninka shi kashi uku. Misali, idan an yi loss kenan, misali mun yi wannan trade din ya kasance an yi loss, so next trade abin da za mu shiga da shi, sai aka ce mu yi akan times 3, kuma mu yi akan green. So ka ninka, kada idan kai asara, idan ka ce ba za ka ninka kuɗin ka ba, so trade naka ba shi da wani amfani, za ka ta kona kuɗin ka ne kawai idan aka yi loss. So abin da ake bukata, ka ninka kuɗin naka so uku. Duk abin da aka ce ka ninka shi so uku, adadin capital naka, ka ninka adadin capital naka so uku. Idan ka ninka shi so uku, so misali idan aka ce a yi akan red ne, idan kuma aka ce a yi, misali idan kuma aka ce a yi akan red, aka ce times 8, ana so ka ninka adadin capital naka sau takwas. So haka zaka bi. Idan ka ninka adadin capital naka sau takwas, so misali idan aka yi winning da duk abin da kai asara a wannan winning din da kake guda ɗaya, duk abin da kai asara za a maida maka shi ne, za ka ga ya kuma profit. Duk wani asara taka za ka ga ya ninninku, ya kuma profit, ka fara samun riba. So kada ka ga idan kai asara an ce ka ninka adadin capital naka, so ka ce ba za ka yi wani abu ba. In har ka ce ba za ka bi wannan process din ba, so za ka yi ta asara ne. Idan kai asara aka ce a shiga times 2 ko kuma times 3 din, ka bi wannan process din, ka ninka kuɗin ka. Idan kai wani su da duk wani asara da kai za ta zama profit ne. So sai kuma yanayin tsarin activity nasu. Idan ka shigo bangaren activity nasu, misali a nan gurin yanayin activity nasu kuma, a first deposit ɗinka akwai 100% a cashback da suke bayarwa. Ga yanayin tsare-tsaren su nan, a agent commission, a weekly recharge bonus, ga nan a weekly deposit bonus. Ga nan tsare-tsaren nasu yana da kyau sosai. So kamar da gani, wannan tsare-tsaren su ne wanda suke bawa members nasu a nan gurin.
So first deposit naka, idan kai deposit na farko, za su iya mayar maka da wani ɓangare na abin da ka saka. So a nan gurin ga kuma daily claim bonus nan da ake yi. So tsare-tsaren nasu dai suna da kyau sosai, za ka iya ka duba. So sannan kuma minimum deposit $5 ne, minimum withdraw $5 ne. Sannan kuma idan kai withdraw ba a ɗaukan ko sisi. Misali na yi withdraw na $5, $5 ne za su shiga cikin account ɗina. Ba sa ɗaukan withdraw fee a cikin wannan website ɗin. Kamar da kuka gani a nan kuma suna da tsari na weekend deposit. Misali idan kai deposit a ranar Asabar da ranar Lahadi za ka samu, misali idan kai deposit na $10, za ka samu $1 a matsayin reward. Idan kai deposit na $100, za ka samu $8 a matsayin kyauta kenan. Iya ranar Asabar da ranar Lahadi. Sannan kuma akwai wasu sharuɗa dai da aka gindaya a nan gurin, dole sai ka bi su za ka iya samun wannan bonus ɗin da suke bayarwa. Sannan kuma idan kai deposit ɗin a ranar Asabar da Lahadi, a ran Monday za ka yi claim. Sannan kuma dole ka tuntuɓi agent nasu domin ka claim na wannan kuɗin. In ba haka ba, idan ka makara za ka iya rasa wannan kuɗin da suka ce za su baka. Sannan kuma ba za ka iya cire wannan bonus ɗin da suka baka ba, dole sai ka yi trading kamar sau biyu gwargwadon dokar su. Sannan kuma idan suka kama ka, misali kai account sama da guda ɗaya, so za su iya soke wannan reward ɗin da suka ce za su baka. Za su iya buƙatar ma ka turo ID card naka domin su tabbatar da kai ne mai wannan abu. Idan za ka invite, za ka zo ka danna akan invite ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akan invite ɗin nan, za ka zo ka yi copy na wannan invitation code ɗin ko kuma wannan link ɗin, za ka yi copy nashi, za ka yi sharing nashi WhatsApp group, a Facebook group. Kamar yadda kuke gani, idan ka haɗa team naka akwai wani reward da ake samu. Duk wanda ka gayyata idan ya shigo wannan website ɗin ya yi amfani da shi, akwai wani reward da ake samu. Za ka ke samun kuɗi ta hanyar gayyatar jama'a. So misali idan za ka yi withdraw, za mu dawo akan home kamar da kuke gani. Idan ka dawo akan ɓangaren home nan kamar da kuke gani, za ku kuɗin namu suna a 00. Kasancewar za mu sake yin transfer nasu idan muna so mu yi withdraw, za mu zo mu danna akan transfer ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka maida shi a trading ya koma a sama, trading asset ya koma a sama, platform account ya dawo ƙasa. Sai ka zo ka danna misali akan all kamar da gani. Zan zo in danna akan all kamar da gani. So ana samun profit sosai in har kai amfani da wannan platform ɗin ta hanyar da ta dace. Zan zo in danna akan all ɗin kamar haka, sai zan zo in danna akan confirm kamar da gani. So ga nan danna akan confirm, ga na ce transfer successfully. Shikenan, sai ka zo ka danna akan withdraw button. Zaka zo ka danna akan withdraw in kana so ka cire. Misali zaka yi setting na password naka wanda zaka ke cire kuɗi, kawai sai ka danna akan confirm, sai ka zo ka saka password naka da ka ɗan yi confirm na wannan password ɗin. Za a tura maka OTP a shi wannan email ɗin. Kana setting zai setting successfully. So bayan ka riga kai setting, za a baka dama ka saka amount naka wanda zaka cire. Minimum a withdraw shine $5. Kana yin withdraw immediately za ka kuɗin ka shiga cikin account naka. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya ajiye a comment section. A sai idan mun haɗe da ku a
Let the